نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا ونساء، الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Asabar 13 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na 13 a wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma, inda muke karatu a cikin Suratul Baqara. Akwai tambaya guda uku. Mai tambaya na farko yana ne cewa a yi mai bayani menene hukuncin sanya turare da kuma kwalli idan mutum yana azumi. Sa turare da kuma sa kwalli ga mai azumi baya cikin abubuwan da suke karya azumi. Turare ƙanshi ne da sauransu ake shaƙa, ba wani abu ba ne wanda yake na jiki da yake da jiki yake shiga jikin mutum. Wanda waɗansu daga cikin malamai suka yi magana a kan shi shine wanda yake hayaƙi wanda ana ganin shi yana da jiki. Shin wannan yana karya azumi ko baya karyawa? Amma dai magana mafi inganci shine waɗannan abubuwan duka ba sa karya azumi. Sa turare da kuma sa kwalli, domin ido baya cikin hanyoyi da suke kaiwa zuwa ga cikin mutum. Da haka baya cikin abin da zai iya shiga ta cikin shi ya karya azumin mai azumi. Da haka da turare da kwalli ba sa karya azumi. Illa dai in abin da ya fi in mutum zai iya barin su sai lokacin da aka sha ruwa shine ya fi. Amma in ya yi amfani, musamman kwalli ɗin, amma in ya yi amfani da shi ba da rana, to wannan ba zai shafi azumin shi ba. Wannan yana cewa ina hukuncin wanda ya kasa haƙuri ya sadu da iyalinsa da rana yana azumi, wai zai rama ko ba zai rama ba? Shi ramuwar yake tambaya, akwai ramuwa ko babu? Wannan shi ne hukunci wanda yake malamai sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya karya azumi ta hanyar jima'i, to wannan yana da kafara a kan shi, babu saɓani a wurin malamai dangane da wannan. Kafara kuma shine zai ‘yanta bawa. Idan bai da dama, ba shi da hali, bai da yadda zai iya ‘yanta bawa, to sannan zai tsallaka zuwa ga mataki na gaba, shine azumi 60. Idan kuma ba zai ya iya yin azumi 60 ba, shine mataki na gaba, shine ciyar da miskinai guda 60. Wannan shine abin da yake kan shi. Inda malamai suka yi saɓani shine akwai biyan azumin ko babu, ko kuma wannan 60 ɗin sun ɗauke wannan azumin. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, dole sai ya biya guda ɗayan nan, sannan kuma sai ya yi 60. Shine azumi 61 kenan.
Waɗansu kuma suka ce a zai yi aka fara ne ta azumi 60, babu biyan wannan guda ɗaya a kan shi. Amma dai abin da ya fi zama shi ya yi azumin guda ɗaya ya biya shi, sannan kuma ya yi azumin wata 2 kuma a jere babu tsayawa. Idan ya tsaya a hanya, wanda ya rushe, sai ya sake daga farko. To wannan shine hukuncin wanda ya kasa haƙuri, in ji mai tambaya. Sai wanda ya ce menene, shin ko ana iya yin ƙaho idan mutum yana azumi ko sai bayan ya sha ruwa? Shi yin ƙaho a azumi, jumhurin malamai sun tafi akan cewa ba ya karya azumi. Shine mazhabin Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i, dukkansu sun tafi akan cewa yin ƙaho baya karya azumi. Imamu Ahmad ibn Hanbal shine ya tafi akan cewa ƙaho yana karya azumi, kuma sun ya kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da shi Imamu Ahmad din ya rawaito a cikin Musnad da Imamu Tirmidhi a cikin Al-Jami', hadisin Rafi' ibn Khadij, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa afṭara al-hajim wal mahjum, wanda yayi ƙahon da wanda aka yi maƙaho din duka azumin su ya kari. Da mai ƙahon da wanda aka yi maƙahon duka azumin su ya kari. Shine abin da hadisin ya tabbatar. Amma mai ƙahon me yasa shi azumin shi zai kari? A ce saboda ƙahon da ake ai ana tsotsowa ne ko ba zuƙan ƙahon ake yi ba, ka zuƙo jinin ake yi ai da ƙaho a da. Wannan kuma mazinna ce ta wani abu ya shigar ma wanda yake yin ƙahon. Suka ce wannan yana daga cikin hikimomin da aka ce afṭara al-hajim wal mahjum. Shi kuma wanda aka yi maƙaho, saboda zai samu rauni na jikin shiga azumi, ga kuma ɗiban wani abu, fitar da wani abu na jini daga jikin shi, wannan zai raunata shi. Da aka suka ce wannan shine dalilin da yake nuna ƙaho yana karya azumi. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa baya karya azumi. Amma dai sun ce wannan hadisin na Rafi' ibn Khadij hadisi ne wanda yake mansukh, hadisi ne wanda an shafe shi, an shafa hukuncin shi, saboda ya tabbata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an samu waɗansu daga ciki suna yin ƙaho a lokacin da suke azumi. Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu cewa yana yin ƙaho yana azumi, amma a ƙarshen rayuwar shi kuma sai ya daina yin ƙaho yana azumi. Shi yasa ya zo a riwayar Imam Zuhri daga Abdullahi Ibn Umar cewa lokacin da Abdullahi ɗan Umar ya yi rauni, ma'ana jikin shi ya yi rauni, sai zama baya yin ƙaho idan yana azumi. Wannan ya nuna kenan duka sun tafi akan cewa sun fahimci cewa ana iya yin ƙaho a lokacin da ake azumi, amma wanda yin ƙahon zai raunata shi ya galabaitar da shi, to wannan bai halatta ma ya yi ƙaho ba a shar'ance, matuƙar wannan zai haifar mai da wani abu na galabaita da gajiyarwa da wahalarwa a cikin azumi. Daidai yake da wanda yake azumi a halin tafiya, wanda ajewar shine yafi, amma zai iya yin azumi, ba haramun ba ne, amma idan zai galabaita kuma wannan dole ne ya yi ya aji azumi, domin ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Wallahu a'lam.
Malam, kamar yanzu da yake akwai hanyoyin ƙahon na zamani wanda ba sai an zuƙa ba.
Eh, tunda yanzu masu ƙahon ba zuƙa suke yi ba ko? To su kuma sun yi ƙahon ya karye ko bai karye ba, wannan illa ce malamai suke kawowa na hukunci.
Illar akwai ko babu, shi hukunci yana da inda ba nassin ba ne yake haɗa da illar. Da a cikin hadisin da ya ce afṭara al-hajim wal mahjum, ya faɗi shi mai ƙaho saboda zai iya fito da wani abu sai azumin shi ya kare. To da wannan sai a ce to tunda babu wannan illar, to shi ba zai shiga ba. Amma a hadisin babu illar, a istinbatin illar ne, to wannan illar ba ta kuma taƙaita hukunci akan wannan abu. Shine ƙa'ida a wurin malaman usulul fiqh. Darasin da ya gabata mun tsaya a aya ta nawa? Aya ta 8. Za mu tashi akan aya ta 9. Za mu tashi daga dai aya ta 8 har yanzu insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am, har yanzu dai muna kan wannan kashi na uku na mutane wanda su ne mafiya haɗari a cikin wanda suke fiye da waɗanda suke sama da su, su ne kafirai. Wannan kashi mafi haɗari shine kashin munafukai. Da haka Allah har yanzu yana yi mana bayani a kansu bayan ya yi mana ta'arifin su, menene su, waye su, kuma menene munafincin. Su ne man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wanda suke faɗa da bakinsu suna cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da ranar tashin alkiyama, ranar ƙarshe. Wa ma hum bi mu'minina, alhali kuma su ba mu'minan ba ne, ƙarya suke yi, suna faɗa ne da baki amma zukatansu suna kullace wani abu daban wanda ba shi ba ne a ciki wanda abin da suke faɗa a baki. Da haka a nan Allah ya faɗa mana wannan shine sifar munafukai, shine halinsu, abin da suke faɗa daban, abin da kuma suke ƙudircewa a cikin zukatansu daban. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah subhanahu wa ta'ala. Anan Allah ya danganta su zuwa ga yaudarar Allah. Shi yasa waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da suna yaudarar Allah a nan, suka ce shi ne suna yaudarar muminai, domin duk wanda ya yaudari muminai kamar ya yaudari Allah ne, domin Allah shine majibincin muminai. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Da haka idan ka taɓa muminai ka taɓa Allah, abin da kai ma muminai ka yi ma Allah. Da haka suka ce shine yukhadi'una Allah wal ladina amanu, kenan suna yaudarar Allah, suna yaudarar waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yaudarar da suke ma masu imani shine yaudarar su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu kuma suka ce a abin da ake nufi da yukhadi'una Allah wal ladina amanu shine yukhadi'una an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna yaudarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shine zai zartar da hukuncin da ya dace a kansu. Yanzu suna so su kora wannan hukuncin da ya kamata a yi musu a matsayinsu na kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Suna so su kora irin mu'amalar da ya kamata a yi makafirai wadda ya cancanta a yi musu, suna so su kore ta ya zama ana mu'amalantar su irin mu'amalar masu imani. Da haka sai suke yin wannan kalmar ta imani a baki, amma kuma suna ci gaba da zama da kafirci a zuci don su yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su kare kansu daga zartar da hukunce-hukuncen kafirai a kansu. Wanda kuma ya yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ya yaudari Allah. Da haka sai Allah ya danganta abin zuwa gare shi to yukhadi'una Allah walladina amanu. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, yukhadi'una Allah walladina amanu, aka ce suka ce abin da ake nufi suna aiwatar da abin da inda wani suka yi ma wannan abin za a ce sun yaudare shi a zahiri. Abinda suke yi inda wani suka yi ma sun yaudare shi, to sai Allah ya mu'amalance su a irin mu'amalar da suke yi, a zahirin mu'amalar da suke yi. Su a ganin su suna ganin yaudara suka yi, wayau suka yi, amma kuma sai Allah ya ce, sai Allah ya danganta cewa yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah, alhalin Allah ba a yaudarar shi, ba a yi mai wayau, ba a yi ma Allah subhanahu wata'ala rufa-rufa, amma ya danganta cewa yukhadi'una Allah saboda su a ganin sa hakan suke yi. Sai Allah ya mu'amalance su da irin abin da suke aikatawa a zahiri, aka kira shi da cewa suna yaudara Allah. Duka dai aikin da suke aikatawa, sawa'un muminai suke yaudara ko manzon Allah suke yaudara, duka yaudara ce ga Allah subhanahu wata'ala suke yi. Suna ganin sun ɓoye ma Allah, sun ɓoye ma manzon Allah, kuma sun ɓoye ma muminai haƙiƙanin abin da yake cikin zukatansu na kafirci, sun bayyana musu imani. Sai Allah ya mayar musu da martani ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma ba kowa suke yaudara ba face kansu. Domin duk abin da ka aikata da nufin kana ganin wannan abin shi ne zai zama maka maslaha, kana ganin kana da wayau ka samu maslaha, kuma al'amarin ba shi ne maslaha gare ka. Yanzu can ka ƙulla dabarunka, ka ƙulla wayanka, kana ganin wannan abin maslaha ne, a ƙarshen al'amari kuma abin ba maslaha ba ne gare ka. Wannan wayan da kai ta ƙullawa don ya ka samu wannan abin ya zama kanka ka yaudara kenan. Kai ka yaudari kanka da kanka. Kana ganin ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, za ka zo ka samu kaza. Sai ka gama wannan dabarun da wannan wayan gaba ɗaya, sai ƙarshen al'amari ya zo kuma abin bai yiwu ba, baka samu wannan abin ba, bal ma ka faɗa cikin haɗari. Sai ya zama wannan duk dabarun da kai ta ƙullawa da wannan yaudara da kai ta yi, ashe kanka kake yaudara baka sani ba. To haka wanda yake yana bayyana imani a zahiri, yana ganin kamar wannan shi zai sa ya samu maslaha, ya samu zaman lafiya, ya samu kwanciyar hankali, ya samu mu'amala mai kyau da masu imani, amma kuma bai san cewa wannan abin da yake yi yana buɗe ma kanshi ƙofofin wutar jahannama da azabar Allah ba ne mai yawa. Kenan duka wannan abin da yake kullawa bai san kanshi yake yaudara ba, kanshi yake kulla ma makirci, kanshi yake ha'inta ba tare da ya sani ba. Da haka Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da kansu suke yaudara, saboda abin da yake ƙa'ida a wurin masu hikima suna cewa man khada'a man la yukhda faqad khada'a nafsahu. Duk wanda ya yaudari wanda ba a yaudara, to ya yaudara kanshi. In dai ka ce za ka yaudari wanda shi ba a yaudarar shi, to kamar kanka kake yaudara. Akwai wanda ba a yaudarar shi kamar Allah subhanahu wata'ala? Babu wanda ba a yaudara kamar Allah, wanda duk abin da ka kundura kafin ma ka aikata ya san me kake yi, me za ka yi, me manufarka akan abin da za ka yi. To kuma ka ce wannan da wannan wayan za ka tsara kanka daga Allah, da wannan yaudara za ka tsara kanka daga Allah, to wannan abin da kake kullawa na yaudara kamar kanka kake kulla ma yaudara da ha'inci baka sani ba. Shine wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, saboda suna so su yi ma wanda ba a yi ma wayau wayau. Da haka sai ya zama wannan abin da suke ƙoƙarin yi na wayau kamar yaudarar kansu ne suke yi da kansu ba tare da sun sani ba. Shine wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, wanda wannan shine qira'ar jumhur na malamai, suna karanta wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, kamar yadda Imam Asim da Hamza da Al-Kisa'i Da Ibnu Amir duka suke karantawa. Amma Imamu Nafi da Ibnu Kathir da Abu Amr suna karanta wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Duka dai ma'anar tana ɗaukan ma'ana guda ɗaya, da yakhda'una da yukhadi'un duka kowanne yana ba da ma'ana guda ɗaya, cewa ba sa yaudarar kowa sai kawunansu. Gwargwadon abin da munafiki yake kullawa, to gwargwadon yadda yake kulla ma kanshi makirci wanda shi ne zai fada a ciki. Shi ne kamar ma'anar wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci ba wanda yake fada ma sai waɗanda suke kulla shi, kamar ramin mugunta ne kenan, wanda ya haƙa shi ne yake faɗawa cikin ramin ba tare da ya sani ba. Shine ma'anar wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Anan an ce kansu suke yaudara, suke ha'inta. To a yaushe ne wannan sakamakon ha'incin zai bayyana a gare su? Yaushe za su gane kansu suke maha'inci? Yaushe za su gane kansu suke yaudara? Waɗansu malaman tafsiri suka ce a nan duniya ne za su gane cewa duk abin nan da suke yi ba wayau ba ne, rubta kansu ne a cikin bala'i da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga tun daga nan duniya za su gane ta hanyoyi, waɗansu suka ce ta hanya guda biyu. Hanya ta farko shine abin da suke yi na munafuncin, Allah ya sani, ya gani, kuma ya ƙyale su suna ta yi. Yanzu me Allah yake musu? Istidraji ake musu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah bai tona musu asiri ba, Allah bai fallasa su ba. In Allah ya ga dama sai a saukar da wahayi da sura guda a faɗi sunan kowa daga cikin munafukai. Amma Allah yana sane bai yi haka ba. Waɗanda ma Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah bai faɗe su ba. Ya faɗi wasu daga ciki, bai faɗi wasu ba. Amma Allah ya bar su a haka, suna ci gaba da munafuncin. Kowace awa a cikin munafuncin ƙarin azaba ce da bala'i daga Allah subhanahu wata'ala a kansu. Kowane minti a cikin munafuncin ƙarin azabar Allah ne. To akwai makircin da za a ƙulla ma da yafi wannan? Shine ƙarshen makirci, shine wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. An musu talala, an sake su suna ta yi, an ƙare su, ana ƙara ninninka musu zunubi da azaba da za ta same su a ranar alƙiyama. Da aka wa yakhda'una illa anfusahum, wannan shine talalar da Allah yake musu, yana musu ƙarin azaba wanda za ta riske su ranar alƙiyama. Waɗansu kuma suka ce a'a, wa ma yakhda'una illa anfusahum, za su riski tasirin wannan ha'incin ne a nan duniya ta yadda Allah zai sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗansu daga cikinsu, a faɗa mai wane munafiki ne, wane munafiki ne. Kenan duk wannan shirin da ya yi a baya, da wannan ɓoye-ɓoyen da yake yi, da wannan fitowar da yake yi a yi sallah da shi yana cewa nashhadu innaka la rasulullah, rana ɗaya Allah zai rusa wannan ha'incin, rana ɗaya Allah zai rusa wannan kaidin. Da haka ya yaudari kanshi, Allah ya tona mai asiri. Shine wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Suka ce wannan shine ake nufi da tasirin ha'incin zai bayyana gare su a duniya, ko dai talala da Allah yake musu, ko kuma a'a, sanar da su da Allah zai yi ya tona asirinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga muminai. Tunda Allah ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa suna da yawa, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce mutanen da suke ƙauyaku da suke gefen Madina daga cikin Larabawa da ƙauye akwai munafukai a cikinsu. Sannan wa min ahli Madina, daga cikin mutanen Madina ma akwai munafukai. Sai Allah ya ce maradu ala nifaqi, sun kware akan munafunci. Daga la ta'lamuhum, kai manzo Allah baka san su ba. Nahnu na'lamuhum, Allah ya ce mu mun san su waye. Sanu'adhibuhum marratayn, za mu yi musu azaba kashi biyu, azabar duniya da azabar lahira.
Haka Allah ya faɗa ma manzon Allah cewa shi ne ya san su, manzon Allah bai san su ba, saboda ƙwarewar da suke da shi a cikin munafuncin da gogewa, ba a iya gane su. Da haka wannan tonan asirin da za a iya yi ma wasu a ce wane yana ciki, wane yana ciki, yana daga cikin ƙulla musu makircin da ake mayar musu da makircin da suke yi da kuma ha'incin da suke ƙullawa, suna ganin sun ha'inci Allah, sun ha'inci masu imani. Da haka a tona asirinsu kamar wani makirci ne su ma aka ƙulla musu wanda za su faɗa ciki. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan tasirin wannan ha'incin za su gan shi ne a lahira, ba a duniya ba. A wurin farko waɗansu suka ce a inda za su gani a lahira shine lokacin da za a tsallake siraɗi. Idan an zo tsallake siraɗi, za a tsallake siraɗi, za a hau siraɗi da muminai da munafukai gaba ɗaya za a tafi a lokaci ɗaya. Domin an riga an raba kafirai daban, muminai kuma na zahiri da na batsini su kuma daban a wuri ɗaya. Wannan yana daga cikin wa ma yakhda'una illa anfusahum. Allah zai ci gaba da haɗa su har a tashi a lahiran, suna nan a ɓangaren da muminai suke. Ana tafiyar da su akan wannan wayan da suke gani sun yi, har suna jin cewa yanzu sun kuɓuta, dabarar su ta yi. Haka ana tafiya a ce a tsallake siraɗi a ci gaba da tafiya. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Haka za a ce a tsallake siraɗi, muminai kowa na da hasken shi, an burbubi a cikin haske har sai an kai tsakiya ana tafiya. Allah ya ce fa duriba bainahum bisuri lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-adab. Sai a sa katanga tsakaninsu a raba. Munafukai suna ɗaya gefe, muminai suna ɗaya gefe. An raba tsakaninsu kenan. Suna kiran muminai, muminai sun ci gaba da tafiya da haskensu, su kuma ba haske. Suna cewa unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jira mu mana mu ɗan bi hasken ku, mu ma mu tofa na hasken a tafi. Allah ya ce qila irji'u wara'akum faltamisu nuran. Suka ce wannan shine abin da ake nufi. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Sai a ce to ku koma baya, ku je kuma ku samo hasken. A baya ake samo hasken. Sai su koma. Daga nan an raba su da muminai kenan, ba su da wani abu da ya rage sai faɗawa wutar jahannama. Domin duk wanda bai da haske akan siraɗi, to ba shi da yadda zai yi ya iya tsallake siraɗi ranar alkiyama. Shi yasa masu ƙarancin haske, mafi ƙaranci da za su tsallake siraɗi, su ne masu haske da manzon Allah ya faɗa ya ce kamar ɗan fitila a jikin yatsan babban yatsan ƙafarsu. Shi ne iya ɗan hasken da suke haskawa da shi suna tafiya a kan siraɗi. Da haka daga nan sai a raba, a nan sun ga tasirin wannan ha'incin da suke yi, sun fahimci cewa a shi kansu suka ha'inta. Ashe ga inda abin zai yi amfani nan, sai suka ƙi yin imani tun daga baya ta yadda za su samu hasken da za su tsallake. Gashi yanzu sun yi asarar wannan hasken, za su faɗa wutar jahannama. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan zai faru ne a lokacin da 'yan aljanna za su leƙa wurin cikin 'yan wuta su gansu. Domin lokacin da aka zauna a cikin aljanna ana shaɗi, ana fira, ana tattaunawa, wasu daga cikin 'yan aljanna za su so su ga ya su wane wai wani hali suke ciki ne a cikin wuta, su wane da suke 'yan iskan duniya da suke cewa ba za a bi Allah ba, yanzu ya suke, a wane yanayi suke? Sai su nemi da waɗanda suke cikin wuta, cikin azabar Allah, a cikin aljanna. Qala qa'ilun minhum inni kadhib innaka laminal muslimin. Ina yan uwan shi cewa ina da wani a aljanna yana fira da mutane, yana cewa aboki ba a yana cewa kai za ka gasgata wannan abin ka yi imani da shi kana tafiya a kai, cewa za mu mutu ma za a tare da mu.
Sai ya faɗa ma wa'annan ya ce qala hal antum muttali'un, ko za ku leƙa ko da za su da aljanna ko da su aljanna zai iya zuwa wuta, da aljanna ba zai iya zuwa wuta ba. Da haka sai su kamo shi kawai, sai su kamo channel ɗin shi a cikin aljanna, su gaya yake, wani hali yake ciki. Shi san an buɗo shi sai gan shi a halin ciki, shi wannan abokin nashi zai rinka magana da shi kai tsaye. Qala tallahi in kitta la turdi walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Zai ce wallahi saura iris ka halakar da ni, saura iris ka jani, da yanzu muna nan tare da kai a wannan yanayi, da ba dan ni'imar Allah ba, Allah ya cece ni, ya yi min ni'ima, ya sa ni a cikin siratal ladina an'amta alaihim, da yanzu ina nan minal muhdarina, ina nan halarce tare da kai a wannan azabar. Da haka sai su gan shi. Da haka ƴan wuta suna ganin ƴan aljanna. Idan aka so a bakanta ma ƴan wuta, a sake munana musu azaba, to aka nuna musu ni'imar aljanna su gani yadda ƴan aljanna suke. Daga nan sai azabar da baƙin cikin da damuwar sai ya ƙaru. Kamar yadda ƴan wuta, ƴan aljanna suke ganin ƴan wuta, ta yadda jin daɗi da godiya da Allah da ni'imar da Allah ya musu sai ta ƙaru. To a lokacin ne idan ƴan wuta suka hangi ƴan aljanna, za su rinƙa roƙo, suna roƙon ƴan aljanna, an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. Kamar yadda Allah ya bada labarin ashabul a'raf, za su rinƙa cewa ku taimaka mana, ku ɗan sako mana ruwa, ku ɗan taimaka mana da ruwa, aw mimma razaqakumullah, ko wani abu daga cikin arzikin da Allah ya azurta ku da shi, ku san mana wani abu. Yanzu ƴan wuta sun koma almajirai, bara suke yi a taimake su da ruwa da za su sha. Sai yan aljanna su ce inna Allaha harramahuma alal kafiri. Ai wannan ni'imar da kuka gani, Allah ya sa ta ta zama haramun akan kafirai. Kafiri haramun ne ya ɗanɗani wannan ni'imar. Suka ce to wannan shine yukhadi'una Allah wal ladina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. A wannan lokacin za su gane cewa ashe kansu suka yaudara a duniya, ashe ba su yaudari Allah ba, ba su yaudari manzon Allah ba, ba kuma su yaudari muminai ba, kansu ne suka yaudara, ta yadda gashi suna neman abin da za su iya jiƙa maƙogwaransu da shi a wurin waɗanda suke ma izgili a da, a wurin waɗanda suke ganin sun yaudara a da, amma kuma abin ba zai samu ba. Da haka Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Su ba ma su san kansu suke yaudara ba, har yau ba su gane cewa kansu suke yaudara ba. Ka tsaya ka ƙi bin Allah, ka ci gaba da saba ma Allah, ka rinka ɓoyewa, kana bayyana na ƙwarai ne alhalin a batini na banza ne, kana ganin kaman ka sha. To ba za ka gane cewa wannan abin kanka ka yaudara ba sai ranar da za a zo tsallake siraɗi, ko kuma ranar da za ka ga 'yan aljanna a cikin ni'ima kana neman taimako a wurinsu. Ranar za ka gane ashe duk abin da kai a wannan rayuwar kanka ka yaudara. Ina ma a ce yadda zuciyar aikinka yake a bayyane haka zuciyarka take. Ina ma a ce ka bi Allah kamar yadda Allah yake so ya yadda, ta yadda za ka kuɓuta daga wannan azabar. To wannan zai tabbatar da cewa a wannan ranar wanda ya yi imani da Allah ya zama cikin masu taƙawa zai gane cewa ya yi ma kanshi gata, wanda kuma ya yaudari kanshi, ya ha'inci kanshi, ya ƙi bin dokokin Allah, ya yi abin da zuciyar shi take so, a ranar zai gane cewa ya yaudari kanshi, ya ha'inci kanshi. Ba wanda ya yaudare shi, ba wanda ya ha'ince shi. Shi yasa a ranar har shedan yana fitar da kanshi daga wannan ha'incin da mutum ya jefa kanshi a ciki. A lokacin da shedan mutum yake kururuwa da cewa shedan ne ya ruɗe shi, shedan ne ya halakar da shi, shedan ne ya jawo shi, shedan zai yi bayani ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, ce ba ruwana, Allah ya yi muku alƙawari na gaskiya, ya faɗa muku akwai wuta, ya faɗa muku akwai aljanna, ya faɗa muku akwai hisabi, ya faɗa muku akwai tsallake siraɗi, akwai komai, duk an muku bayani. Allah ya muku alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum, ni kuma na zo ne muku nawa alƙawarin. Fa akhlaftukum, sannan na saba alƙawarin da na yi. Ina cewa in kai kaza za ka yi kaza, in ka fitar da kuɗi ai talaucewa za ka yi, gara ka riƙe kuɗinka, gara ka juya, gara ka yi kaza, in ka je ka ta ibada sai a ce kai ɗan ta'adda ne, sai a ce kai mai kishin addini ne, kawai ka yi abin da ya samu. Haka ne ta ruɗar ku, ne muku alƙawari, ku kuma kuka karɓi wannan alƙawarin. Da haka ni ba ni ba ne da laifi, ku ba ko da nauyi a kaina, ni ma ba ni da nauyi a kanku. Da haka ba ruwana, ba ni da hannu a kai. Da haka yake ƙara tabbatar da haka cewa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'autukum fastajabtum li. Ba ni da wani ƙarfi a kanku, ban taɓa zuwa na kamo wani da ƙarfi na je na kai shi saɓon Allah ba. Kawai cewa na yi a yi, fastajabtum li, ku kuma kuka amsa min wannan kiran. Haka shi ma Allah ya ce a yi, ba ku amsa na Allah ba, kuka amsa nawa. To yanzu me abin damuwa a nan? Da haka ina laifi na a nan yake? Shine abin da shedan yake nufi. Allah ya ce ga abin da za a yi, kuka yi. Ni kuma na zo na ce ga abin da za a yi, kuka yi min da'a kuka yi. To me kuma da za a yi in zama abin zargi a wurinku a yanzu? Ku ne kenan kuka ha'inci kanku, kuka aje na Allah, kuka bi na wanda yake abokin gabar ku, wanda Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Da haka ba laifin shaiɗan ba ne, laifinka ne. Shine abin da shaiɗan yake so ya tabbatar. Da haka a ranar mutum zai gane cewa bai ha'inci kowa ba ko bai yaudari kowa ba face kanshi. Na'am. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da haka ba su san cewa kansu suke yaudara ba, dan ba kowa ne kwakwalwar tashi take a buɗe zai iya gane cewa yaudarar kanshi yake yi ba. Wani yana yi ne yana ganin ma burgewa yake yi, yana ganin shi ne ma ya waye. Kai ɗin da kake bin Allah, kai ne baka waye ba, kai ne baka san ya ya kamata ba. Da haka shi ya san abin da ya kamata, shi ya waye, bai san cewa wannan yaudarar ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma yash'uruna, ba sa jin cewa yaudarar kansu suke yi. Wanda yake jin cewa yaudarar kanshi yake yi, akwai sa ran zai tuba ya gyara. Yana laifi, yana zunubi, amma yana jin damuwa, ya san abin da yake yi saɓan Allah ne, ya san abin da yake yi zunubi ne. Amma wanda yana yi, nema ma yake yi ka nuna cewa ya ka burge shi, ya burge ka da wannan abin da yake yi. Nema yake ya ga kayi mai like a social media, ka sa mai star, ka sa mai duk abin da ake sawa na jinjina idan ya yi fasadi da saɓan Allah. Shi bai san yaudarar kanshi yake ba, shi ne wa ma yash'urun. Amma wanda yake yi yana jin tsoro, yana jin cewa duk ran da Allah ya kama shi da wannan abin, yana taka tsantsan, to wannan bai kai cewa wa ma yash'uruna ba. Yana jin cewa eh, yaudarar kanshi yake yi, akwai ranar ƙin dillanci. Amma wanda ya wuce wannan matakin, ya kai matakin da cewa yana jin cewa so yake ma a yabe shi, so yake ma a bashi wani abu akan wannan abin da yake yi na saɓan Allah, to kaga wannan bai gane cewa yaudarar shi yake kanshi yake yi ba har yanzu. Alamar cewa Allah ya rufe zuciyar kenan, ya toshe kwakwalwar da zuciyar da kwakwalwar gaba ɗaya ba ta aiki.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da sifanta waɗannan mutane munafukai, wanda su ne kashi na uku. Bayan ya ba da labari a kansu cewa maƙaryata ne su, suna zuwa suna faɗan abu da baki amma kuma ƙarya suke yi.
Sai kuma ya ƙara kawo wata sifar da cewa mayaudara ne, maha'inta ne. Suna ganin kamar suna yaudarar Allah ko suna ha'intar Allah, alhalin kansu suke ha'inta. Kenan mun samu ƙarya, sannan kuma mun samu ha'inci da yaudara. Sai Allah ya ƙara wani sifa daban, ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai ciwo, zukatansu ba su da lafiya, zuciyar tana da ciwo. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwo akan wannan ciwon da zuciyarsu take da shi. Kuma bayan wannan, walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibuna, saboda ƙaryar da suke yi. Anan Allah ya faɗi cewa fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai ciwo. Kenan zuciya tana ciwo kamar yadda jiki yake yin ciwo. Yadda jikin mutum yake yin ciwo, haka zuciya take ciwo. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bihadha mathala. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci cewa a cikin zukatan munafukai akwai ciwo. Shi kuma cututtukan da zuciya take kamuwa da su a babin ɗan adam suna da yawan gaske. Akwai ciwo na hassada, akwai ciwo na shakka, akwai ciwo na riya, akwai ciwo na jiji da kai, akwai ciwo na girman kai. Duka waɗannan miyagun cututtuka ne da suke kama zuciya. Amma a nan Allah ya faɗi cewa su waɗannan munafukan suna da ciwo a zukatansu, amma bai faɗi wanne irin ciwo ba ne a cikin zukatan. Shi ciwon zuciya, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa, shine zuciya ta fita daga asalin daidaituwarta da lafiyarta ta canza zuwa ga wani yanayi daban. To wannan shine ciwon zuciya. Da haka ya zuciya take zama mai kyau, mai lafiya? Wace zuciya ce mai lafiya? Idan mutum ya gane zuciya mai lafiya, to duk zuciyar da ba wannan ba ita ce zuciya mara lafiya. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce lafiyar zuciya shine ta samu abubuwa guda uku. Abu na farko shine ta zama ta san gaskiya, ma'arifatul haqqi kenan, sanin gaskiya. Sannan abu na biyu ya zama muhibban lahu, san gaskiyar. Domin akwai abin da za ka san cewa wannan abin shine gaskiya, amma ba ka san shi. To lafiyar zuciya shine ta san menene gaskiya, sannan kuma ta zama tana son gaskiyar. Sannan kuma abu na uku shine ya zama tana fifita gaskiyar sama da komai. To wayannan abubuwan guda uku su ne lafiyar zuciya. Duk inda zuciyarka ta samu matsala a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, to zuciyarka tana da ciwo, tana da rashin lafiya. Idan baka san gaskiya ba, to kana cikin rashin lafiya ta zuciya. Baka da ilimi na sanin gaskiya da gane gaskiya, to zuciyarka tana cikin rashin lafiya. Sannan idan ka san gaskiya amma kuma zuciyarka ba ta son gaskiyar, ka gane kaza shine daidai, shine gaskiya, amma kuma kana jin nauyin bi, kana jin tsoro, ko kuma baka so ma ka ji an yi magana. Domin akwai wanda yana kan wani abu, aya in ya ji ana karantawa wadda take da alaƙa da wannan abin, sai ya ji yana jin damuwa. In ya ji yana wa'azi akan abin, sai ya ji ana cewa ana zagin shi, ana ci mai mutunci. Ba a ambaci sunan shi ba fa, ba a yi komai ba, amma zai ce an zage shi. Me yasa yake jin an zage shi? Abin da aka faɗa ɗin gaskiya ne, to amma zuciyar tashi ba ta son gaskiya. Da haka an faɗi gaskiyar sai ya rinka jin cewa yana jin damuwa. To da haka in ka san gaskiya amma ba ka son ta, har yanzu zuciyarka tana ɗauke da ciwo. To haka idan ka san gaskiya kuma kana son gaskiyar, Amma ba ka iya fifita gaskiyar akan komai. Wani abu zai iya zuwa ya hana ka aiki da gaskiyar. Wani abu zai iya zuwa ya sa ka yin amfani da gaskiyar. Amma ka san ita ce gaskiya kuma kana son ta. Amma ga wani abu na son rai, ga wani abu na sha'awa, ga wani abu na al'ada zai sa ba za ka iya yin aiki da wannan gaskiyar ba. To har yanzu zuciyarka tana da ciwo, tana da matsala. Da haka zuciya lafiyayya ita ce wadda ta san gaskiya, tana son gaskiyar, kuma tana fifita gaskiyar akan komai. Akwai wanda ya san wannan abin gaskiya ne, kuma yana son gaskiyar, to amma yana da abubuwa da yawa da za su hana shi akan karɓar gaskiya. Zai ce, to ai na san wannan abin gaskiya ne, kuma na san manzon Allah ne ya faɗa, kuma ina son abin da manzon Allah ya faɗa, to amma kuma ai mazhaban mu kuma kaza ta ce. Kaga ya san gaskiya kuma yana son gaskiyar, amma kuma yana da abin da zai hana shi ya bi gaskiyar. Bai itharil haqq ala ghairihi, bai iya fifita gaskiya akan komai. Amma wanda yake da zuciya lafiyayya mara matsala, aka zo mai da gaskiya, ya san maganar manzon Allah gaskiya ne, kuma yana son maganar manzon Allah ɗin saboda ya tabbatar da gaskiya ce, to zai fifita ta akan kowa a duniya. Ko menene, ba abin da zai sa ya aje wannan gaskiyar saboda wannan abin. To wannan shine lafiyar zuciya. Shi yasa duk matsalolin da kake gani suna faruwa a cikin al'umma suna tasowa ne daga matsalolin ciwon zuciya da matsalar da zuciyar take da shi. Idan da zukatanmu za su warke daga waɗannan matsalolin gaba ɗaya, to al'amuranmu gaba ɗaya za su yi kyau. Wannan cututtukan da lafiyar zuciya shine sahabban manzon Allah suka samu, shi yasa kaga rayuwarsu ta zama haka. In ya gane wannan abin shine gaskiya, to ba abin da yake so sai gaskiya, kuma zai iya barin komai akan gaskiya. Yanzu ya gane gaskiya ne manzon Allah, kuma yana son gaskiya, to yanzu zai bar garinsu ya tafi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda yake. Gonar shi na nan a garinsu, gidansu na nan a garinsu, ‘ya'yan shi na nan, matan shi da dangin shi gaba ɗaya suna nan, amma zai fifita gaskiya akan komai. Saboda me? Saboda zuciyar shi mai lafiya ce. Zuciyar shi mai lafiya ce. Amma wanda bai da wannan lafiyar zuciyar ba zai taɓa iya wannan ba. Saboda akwai ciwo, yana buƙatar sai an je an kai shi asibiti, an gyara wannan matsalar, sannan zai iya fitowa ya iya aiwatar da gaskiyar a aikace. Balma wani tun daga matakin farko yake da matsala, gaskiyar ma bai santa ba kwata-kwata, ba ma gaskiyar ba, Allah ma bai sani ba, ballantana ya gane gaskiya. Ba shi da alaƙa da addini, bai da alaƙa da neman sani akan addini. Duk abin da Allah ya ɗora akan shi na ibada da addini, yana yi ne kawai yadda ya ga al'umma suna yi. Amma bai da lokacin da zai ware ya nemi ilimin addini, ya san addini, ya san Allah. To wannan ta ina zai san gaskiya? Babu hanyar da zai san gaskiya. To ballantana kuma ya zama yana son gaskiyar. Wannan a ɗabi'a ta ɗan adam, galibi ɗan adam wanda yake akan fitira, Allah yana ɗabi'antar da shi akan gaskiya. Duk inda ya ji wane mai gaskiya ne, zai ji yana son shi. In ba lalacewar mutum ta kai lalacewa ba, shine zai rinka ƙin mai gaskiya. Ba ma inda yana nan a asalin ɗabi'a shi, to yana son gaskiya. Kuma yana son duk inda abin da aka ce wannan abin akwai gaskiya a ciki, zaka ga zuciyar shi tana karkata zuwa ga abin. To amma ya zai iya gane menene gaskiyar? Babu ilimi a tattare da shi, babu karatu a tattare da shi, baya zuwa inda ake ilmantarwa domin ya sami ilimi, ba zai iya gane gaskiyar ba ko da a ɗabi'ar shi akwai son gaskiya. Ballantana kuma har ya iya fifita gaskiyar akan duk wani abu wanda ba ita ba.
Da haka ciwon lafiyar zuciya shine wannan, rashin lafiyar zuciya kuma shine saɓanin wannan, wanda kuma yana zuwa da nau'o'i daban-daban. Ko dai rashin lafiyar ta zama ta shakka a cikin al'amari, ya zama mutum yana shakka, wannan nau'i ne daga cikin nau'uka na ciwon zuciya. Yana shakka akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko yana shakka akan Allah ma, ko yana shakka akan tashin alƙiyama. Akwai wanda yana musulmi ne amma har yanzu yana ganin za a yi ma tashin alƙiyaman nan ko ba za a yi ba. To wannan ciwon na shakka ya shiga zuciyar shi. Shi yasa da Allah zai buɗe magana akan muminai sai ce zalikal kitabu la raiba fihi. Al'amari ne wanda babu shakka, babu kokonto a cikin shi, gaba ɗaya yaƙini ake buƙata. Duk inda shakka ta shigo maka to ciwo ya kama ka, kana buƙatar magani, kana buƙatar waraka. Ko kuma ya zama ciwon ta hanyar sha'awa ne, ko ta hanyar shakka da shubaha, ko kuma ta hanyar sha'awa. Munafukai ciwonsu ta hanyar shakka ne da shubaha, shakka suke yi akan addinin. Su kuma masu saɓo fasikai, su kuma ciwonsu ta hanyar sha'awa ne. Allah ya hana kaza, shi kuma yana sha'awar ya aikata. Allah ya ce a yi kaza, shi kuma baya sha'awar ya yi. Sai zama ciwon shi duka da matsalolin shi ta hanyar sha'awa ne. Har wa'annan cututtukan na zuciya, girman kan me yake haifar da shi? Sha'awar a ce shi ya fi kowa. Riya me yake haifar da ita? Sha'awar ya burge mutane. Duka wannan sha'awa ce take haifar da wa'annan cututtukan na ɓangaren, musamman ɓangaren waɗanda suka yi imani. Amma cuta ta munafunci tushenta shine shakka da kuma shubuhohi a addini da rashin samun yaƙini akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka waɗannan ɓangarorin guda biyu gaba ɗaya, da ciwo na shakka da kuma ciwo na sha'awa na masu zunubi da saɓo, dukkansu Allah ya kira su da suna ciwo a cikin Alƙur'ani. Wanda ya shafi shakka da kokwanto shine wannan ayar da Allah yake cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Wanda ya shafi kuma ciwo na sha'awa, wanda Allah ya kira shi da suna ciwo a Ƙur'ani, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Yace kada ku rinka magana kuna rangwada ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda idan kuna irin wannan maganar fayatma alladhi fi qalbihi marad, wanda yake da ciwo a zuciyar shi zai yi kwaɗayi, zai yi kwaɗayinku saboda irin nau'in maganar da kuke yi, sai ya sa wannan marar ɗin, sai Allah ya kira wannan sha'awar da suna ciwo. Da haka ita ma nau'i ne daga cikin nau'in cututtuka da suke kama zukata. Da haka a nan nau'in cututtuka guda biyu, idan mutum bai yi imani ba galibi ciwo na shakka da kokwanto shine yake kama zuciyar shi, ko kuma imanin ya yi rauni, ko kuma ya haɗu da mulhidun suna ta sa mai shakka da shubha akan Allah da addinin Allah. To wannan sai ya zama wannan ciwon na ashakku war raibu shine ya kama zuciyar shi. Idan kuma mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya yarda da tashin alƙiyama, amma yana saɓan Allah, to wannan marar ɗin na sha'awa shine yake kama zuciyar shi. Da haka kowanne daga cikin nau'o'in waɗannan cututtukan guda biyu yana da hanyoyi da magunguna da ake magance shi. Shi yasa Allah yana magana akan Alƙur'ani sai ya ce wa shifa'un lima fis sudur, waraka ne, magani ne da zukatan mutane, magani ne na zuciya, yana warkar da wancan ciwon na ashakku war raib, yana warkar da wannan ciwon na ashahawa, Duka kowane ɓangare daga cikin cututtukan, Alƙur'ani yana warkar da su daga cikin zuciyar mutum. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya zargi munafukai, ya tabbatar da cewa akwai ciwo a cikin zukatansu, amma wannan ciwon na sha'awa da shubaha shine yafi kowanne haɗari, shi yafi kuma kowanne wahalar waraka a jikin mutum, saɓanin sauran cututtuka na zuciya. Bayan sun kasance akwai ciwo a zuciyarsu, Allah ya ce fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwo. Za mu ji cewa wanne irin ƙari ne na ciwo Allah ya musu, kuma me yasa Allah ya ƙara musu ciwon bayan da suna da wancan ciwon, sannan kuma Allah ya ƙara musu wani ciwo. Wani ciwo aka ƙara musu, kuma me yasa aka ƙara musu? Za mu tashi akan shi insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tsare zukatanmu, ya wanke mana zukatanmu, ya gyara mana su, ya kare mana su daga duk wani ciwo na zahiri da na batini wanda yake kama zukata. Allah ya yaye mana ya kuma tsare mu daga fadawa cikin shi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.